To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari inda suka zagaye wani masallaci, musulmi na cikin sallah suka buɗe musu wuta, inda suka kashe wasu da dama, sannan kuma wasu suka jikkata su, inda suka yi garkuwa da wasu. Banda haka kuma suka shiga cikin gari inda suka kwashe dukiyar al'umma, sannan kuma suka ƙona wa mutane gidaje. Kamar yadda wani mutum yake bayyanawa ɗan wannan gari, ya ce lallai lokacin da 'yan bindigan suka shigo cikin gari, lallai shi yana cikin gida bai je masallaci ba, inda ya ji suna ta rugugin wuta. Amma kuma a wannan lokaci sai ƙoƙarin ya shige cikin silin ɗin ɗakin gidansa tare da shi da matarsa da kuma wata jaririya guda ɗaya. Ya ce bayan 'yan ta'addan sun shigo cikin gida, inda duk wani dukiya nasu suka kwashi abin da suka ga ya musu, sannan kuma suka kunna ma gidan wuta. Inda ya ce to lallai bayan ya ji wannan wuta ta fara zafi, daga nan ne sai ya sauko ƙasa, inda kuma ya karɓi wannan jaririn a hannunsa, sannan ita ma matarsa ta sauko daga cikin wannan silin. To amma duk da haka ya ce lallai bai fita daga cikin ɗakin ba, saboda cewar 'yan bindigan suna cikin gidan, su ma ba su riga suka fita ba. Amma daga baya ya ce bayan ya ji 'yan bindigan sun fita, daga nan ne su ma suka fito tsakar gida. Ya ce amma duk da haka lallai aƙalla 'yan uwansa wanda suke na jini sun kashe mutum 10. Wannan yanzu ya ce lallai har yanzu ba a tantance iya mutanen da suka kashe a wannan gari ba, sannan kuma a yanzu haka sun ɗebi wasu sun yi garkuwa da su. Abin da zai baka haushi, mu dai arewacin Najeriya ko da wani lokaci wannan 'yan bindiga sun hana mutane sakat, su ba su zauna lafiya ba, sannan kuma ba su bari mutane sun zauna lafiya ba. A ce lallai ka je ka yi noma, ka ɓata lokacinka shekara da shekaru, ka zo ka kawo gidanka domin lallai ka samu abincin da zaka ci ka tsira da kai da iyalanka. Lokaci ɗaya kuma wannan 'yan ta'adda sun zo sun ƙone gidan, sannan kuma abincin sun ƙona ma. Kamar yadda wannan bawan Allah yake bayani, ya ce lallai yanzu abin da ya rage masa iya wannan suturar ta jikinsa ne, wanda ya ce daidai da abincin da zai ci yanzu shi da iyalansa sai dai ya bara ya nema. To da dama zaka ga irin wannan ta'addancin da 'yan ta'adda suke ko da wani lokaci, lallai sai suke jefa mutane cikin bala'i, wanda kuma a ƙarshe zaka ga wani lokaci mutum zai ga da ya je ya dinga bara yana neman yadda zai yi, a ƙarshe shi ma sai ga in ya samu makami dole sai ya ɗauka shi ma ya fara ta'addancin nan, inda zai ce lallai shi ma zai ramuwa. Idan kuma aka ce ko da wani lokaci ana samun irin haka, to lallai sai ka ga daga wannan ramuwa kuma 'yan ta'adda suna ta ƙaruwa. Amma da ce duk lokacin da 'yan ta'addan nan suka kawo hari, lallai akwai ma'aikata cikin awa 24, duk lokacin da ka kira lallai za su iya kawo ma agaji. To ni ina ga da an samu sauƙin wannan hare-hare na 'yan bindigan nan. Tunda yanzu idan aka ce gwamnati ta ba mutane dama kowa ya tashi ya kare kansa, shi ma an san ɓarna ne. Sannan kuma idan aka ce an zo an kashe mutane, ita kuma gwamnati ba ta tashi ta kare su ba, shi ma nan ba ƙaramin cutarwa ne ba. Duk da dai babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ba tun yanzu ba ya sha kira, yana kira ga mutane cewa lallai su tashi su kare kansu. To sai dai wannan kiran da yake lallai ko da kai ka bi maganarsa ka tashi ka ce za ka kare kanka, tunda kai ba gwamnati ne ba, kuma shi da yake magana ba gwamnati ne ba, to a ƙarshe a banza jami'an tsaro kai kuma sai su kama ka su ci mutuncinka. Dole ko da za ka ɗauki makami ka kare kanka, to dole sai dai in fa gaba ɗaya wannan ƙauye kun haɗa kanku, lallai kun yarda da mutuwa, wanda ko da jami'an tsaro suka zo cewa za su kama ɗayan ku, to gaba ɗayan ku za ku fita. Lallai in ta kama ku yi rigima da jami'an tsaro ko ku ko su, to lallai idan an yi haka to shi ne dole jami'an tsaro za su iya ƙyale ku. Amma matuƙar kanku zai rabu, wasu su yarda su ɗauki makamai domin kare kansu, wasu kuma su ƙi ɗaukar makamai, to lallai za a samu gagarumar matsala. Domin ko da wani lokaci daga cikin wanda ba su ɗauki makamai fa su za su zama munafukai, kuma su ne za su je su gayyato jami'an tsaro cewar lallai su sun ɗauki makamai suna ta'addanci, wanda kuma a ƙarshe sai a zo a kama ku, wanda kuma an san cewar ku ba 'yan ta'adda ne ba, kuma ku ne aka yi ma ta'addancin, amma kuma don kun ɗauki makami ku kare kanku, to a ƙarshe kuma sai ga an kira ku 'yan ta'adda. Domin dai yanzu a arewacin Najeriya akwai ƙauyuku da dama wanda idan ka je za ka tadda gaba ɗaya ba kowa a garin, mutanen garin kowa ya gudu, wasu kuma an kashe su, a wasu kuma yanzu haka suna hannun 'yan bindiga tsare, wasu kuma suna wajen gudun hijira, wasu ma za a ga gudun hijirar ba nan ƙasar tamu Najeriya suke tsayawa ba, sukan tsallaka ƙasar Nijar ne ko Mali ko Burkina Faso, saboda lallai suna dangantaka da wannan guri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Yayye na guda wajen 10, yayye na ne ma da ƙanne na su sun rasu da babana, da kwai Baba Mamman, da kwai Shamsi, da kwai Isa, da kwai Gadda, da kwai Sagiru, da kwai Dangwati, da kwai Inusa.
Anas Mustapha ɗaya ne daga cikin magidanta sabon aure a garin na Gidan Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashin jihar ta Katsina, ya bayyana yadda ya tsallake rijiya da baya a lokacin da waɗannan masu garkuwa da mutane suka afko garin nasu. Sai dai ya bayyana cewa a kan idansa suka ƙone masa gida tare da hallaka 'yan uwansa sama da mutum 10.
Sunana Anas, Anas Mustapha.
A ina muke nan?
A gidan Adamu Mantau.
Wane gari?
Mai gidan Adamu Mantau.
Eh, wane gari kenan?
Mai farin kai.
Me faru nan?
To wallahi dai ƙarfe 5:50 kusan da biyar haka muna kwance haka gida, wasu sun tai masallaci, kawai sai dai muka ji harbin bindiga, an riƙe bindiga haka sosai haka. Tun farko ma za ta irin tashi 15 ɗin haka. Muka dai kama salati. To ashe 'yan ta'adda ne gaba ɗaya sun zagaye mana gari.
Kana ina kai lokacin?
Ni lokacin ina cikin ɗaki na, ko wannan ƙofar falon ban buɗe ba. Lokacin ina nan ɗaki na, ko ƙofar falon nan ban buɗe ba a lokacin. To da ban buɗe ba, sai Allah ya sa ina jin wannan harbin, ina jin harbi. Tunda na ji harbi a masallaci, na ce to lalle 'yan ta'adda ne suka shigo mana gari. To sakamakon kuma tunda na ji alamun kuma ga wasu can suna harbi, na ji surutun wasu a bayan gidanmu, da yake mu daman nan gidana shine ma na farkon isa daga Biddigau in ka zo gidan Adamu Mantau, tunda gidana shine dai kan wannan layin dai anan dai wannan hanya ta Biddigau inda suka shigo. To sakamakon na ji wannan manganin, kaga ko na fito dai ba magana, tunda sun riga sun kewaye gari, kuma gari ya haske ya riga ya fara yi haka lokacin ƙarfe 5:55, kaga haske ya riga yi, ko mutum ya buɗe gida ko ka hito dai, tunda suna nan harbe ka za su.
Wannan gidan mun ga an sa wuta, kai kana ina sanda aka cinna mai wutar?
Lokacin da aka cinna mai wuta, Allah ya sa ina da mata ɗaya da jariri guda ɗaya. Lokacin Allah ya sa sai na hau haka, sai na makalkale bango haka, sai na hau sidi.
Matar taka da ɗan fa?
Mata ta ɗana haka, ita ma na ce ta kawo jaririn, na aje shi kan sidi. Allah ya sa bai huka ba, ce ta kawo hannunta. To da ta kawo hannunta shine nace to ga nan ta tare nan shi, saboda me? Tunda in mutanen suka naji suna buga gida, in suka shigo gidan nan, ni dai na san kashi na za su, ita kuma ta ya za ta da ita, sakamakon ni namiji ne. To lokacin da ya zamana sun shigo sun barke gidana, sun ɗebi kayan mu na komai da komai, sai ya zamana sun sa wuta. Lokacin suka sa wuta, Allah ya sa wutai suna ƙarshen tafiya ne, domin wanda wani gidana da wannan yayin na bayan nan za ku gan shi wanda a ƙone shi. Lokacin Allah ya sa sun riga sun gama ta'addancin, ya zama na gidanmu su ne na ƙarshe, dama su ne na farkon shigowa, su ne na ƙarshen fita. To sai ya zama lokacin da wuta kafin ta ƙara ƙarfi, kafin ta fara ƙarfi, Allah ya taimaka na sakko. Da na sakko ɗin ma ban yi ta waje ba, saboda me? Suna nan ba su kai ga tafiya ba. Sai dai na raɓe a lungu inda zafin wuta ba zai kai min ba.
Kamar da me da me ka rasa a gidanka?
To na haɗa hatsi, amfani ba komai ma gidan, da mashin, da kwai mashin, da kwai hatsi, da kwai farin wake, gaba ɗaya gashi nan dai wanda noma komai na rasa shi, an ƙone.
Ita matar taka tana ina da ɗan?
Ita matata tana nan, da yake inda tazara inda muke da ita da su ba nisa, tana gidan surukan nan.
Ba abin da ya same ta?
Ita Allah ya taimaka ba abin da ya same ta, amma da kayan ɗakin ta da komai gidana da komai da komai, ita ma daga sutura ta ta jikinta da ita ma na jikinta, da shi muka tsira kawai.
Sadda kuka fito, akwai waɗanda ka sani waɗanda suka rasu?
Da kwai wa'anda na sani mana suka rasu, yayye na guda wajen 10, yayye na ne ma da ƙanne na su sun rasu, da babana, da kwai Baba Mamman, da kwai Shamsi, da kwai Isa, da kwai Gadda, da kwai Sagiru, da kwai Dangwati, da kwai Inusa, da kwai wani yaro da ake can Baban Yara, da Abdulhadi, da Balarabe, da kuma Idi, da kwai Haruna ma, da kwai Murtala.
Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Kuma Allah mai muku da abin da yau mu je.